Hausawa dai na cewa harshenka alƙalinka. Wani bawan Allah da aka ringa yawo da hotunansa a kafafen sada zumunta, musamman ma na shafin WhatsApp. An hango wannan bawan Allah yana famar ɗurawa gwamnan jihar Kano Dr. Umar Abdullahi Ganduje a shari'a, tare da yi masa mugayen fata. Cikin fishi wannan dattijo ya ci gaba da yin magana. Daga bisani sai muka ga wani sabon faifan bidiyo da shi wannan bawan Allah ya sake wallafawa, yayin da bidiyon ya ci gaba da yawo shi ma a cikin kafafen sada zumunta, inda dattijon yake cewa maganganun da ya faɗa zurma shi aka yi aka saka shi abin da ba daidai ba. Ga dai abin da wannan bawan Allah yake faɗa a bidiyonsa na biyu.
Ne masoyin gwamna ne, mu 'yan Gandujiya ne, ko mutanen Buhari ne. Saboda haka mu ba makiya ba ne. Saboda haka muna mai taya mai gona gwamna.
Idan muka koma kuma jihar Argungu, inda aka yi wani bikin gargajiya da aka ɗauki shekaru masu yawa ba a yi ba. Wani bawan Allah ne ya tasarma zuwa gurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda babu wanda ya san da wace manufa wannan mutumi ya tinkari zuwa gurin shugaban ƙasa. Waɗansu na yaɗa cewa shi dai wannan mutumi ya tafi ne da niyyar ya farma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai an fitar da wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar, wadda sanarwar take cewa shi dai wannan mutumi ya tafi ne da niyyar ya rungumi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A inda daga bisani kuma jaridar Daily Trust ta wallafa cewa jami'an tsaro sun harbi wannan mutumi a ƙafa yayin da mutumin yake yunkurin zuwa gurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.